Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kowane lokaci waɗannan mutanen suka so su bakanta mana rai, sai su ce rawaitowa aka yi, dan haka duk abin da aka rawaito sai sun faɗa. Shi yasa suke cewa an rawaito Sayyidina Abdullahi da Nana Aminatu salamullahi alaihi ma 'yan wuta ne. To tun da rawaitowa aka yi, komai kuka gani sai kun faɗa. To ga wata ruwaya a nan. A ranar Alhamis inda kwana 4 ya rage manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yi wafati ya koma zuwa ga rahamar ubangijinsa, ya tara sahabbai ya ce ku kawo abin rubutu in muku rubutu, abin da zan rubuta in na rubuta har abada ba za ku bata ba. Take Umar bin Al-Khattab ya ce ba za a bashi ba. A lokacin wasu suka ga an yi wa annabi rashin biyayya, an masa tawaye, suka ce sai an bayar. Da Umar bin Al-Khattab da tawaga suka ce ba za a bashi ba, ƙarshe ma suka ce annabi zancen banza yake, wal iyazu billahi. To me yasa ba ku faɗan wannan? To da ya ce Qur'ani ya ishe mu, to jama'a mu dawo cikin Alƙur'ani. Duk abin da annabi zai faɗa to wahayi ne, ba hawa a ciki. Haka Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To da annabi ya ce a bashi, kaga umarni yayi kenan. To da sai a bashi, domin yi wa annabi da'a yi wa Allah da'a ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya yi wa annabi da'a to Allah ya yi wa. To amma a lokacin sai zama Umar bin Khattab yana da nashi zaɓin, ya ce ba za a bayar ba. To mai Qur'ani ya ce dangane da wannan aiki da Umar bin Khattab ya yi shine Allah ta'ala yake faɗa, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Kada wani mumini da wata mumina, bai kamata ba in ji Allah, Allah da ma'aiki su yanke hukunci ya yana da wani ɗar a ransa, yana da wani zaɓi. Allah ce to duk wanda ya ɗaga min kara, ya ɗaga annabi kara, ya ce to ya ɓata ɓata mabayyaniya. To yanzu wannan aikin da Umar ya yi ladabi ne, biyayya ne ko kuwa ƙin biyayya ne? Da annabi ya ce a kawo ya rubuta, ya ce ba za a bayar ba. To kun ga wannan sunan aikin a gurin Allah ɓata ne mabayyaniya. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yasa aka ɗaga murya fiye da ta annaba a ranar Alhamis ɗin, ya tada hargitsi a nan. Bayan kuma Allah ya ce da muminai, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajhar lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Duk aikin da mutum Allah ya ce ɓata shi zai yi in dai ɗaga murya ta fita annabi a ranar, abin da aka yi kenan. To rawaitowa aka yi, sai ku gaya mana matsayin wannan aikin, bata ne mabayyaniya in ji Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani. Waye aikin? Umar ibn al-Khattab da tawagarsa. Meye kuma hukuncin wanda ya bata? Wuta ne, kowa ya sani. Me yasa ba ku faɗan wannan? Amma a kawo mana inda Sayyidina Abdullahi da Nana Aminatu salamullahi alaihi ma annabi ya taɓa shar'anta wani abu suka ki, suka mabore yadda Umar ibn al-Khattab ya masa bore. Yanzu a kawo mana gurin. Mun shafa a Ƙur'ani kakkaf babu, amma saboda an rawaito ta bakin wasu maƙaryata, sun rawaito sun rubuta a cikin littafi, ko kuma a nan kun ɗauko dakon wannan sharrin kun zo za ku yaɗa wa al'umma cewa iyayen annabi wal iyazu billahi wai ba sa aljanna. To yanzu gashi muna fito muku, me yasa ba ku faɗan wannan? Kuma aikin da yayan aljanna ne ko na ƴan wuta? Ku tabbatar mana. Har yau an gagara a tabbatar mana da annabi ma ya san Anas da ya rawaito Sayyidina Abdullahi baya aljanna. Har yau malaman duniya sun gagara su tabbatar mana a ji ruwaya ta bakin wani sahabi ba ta bakin Anas ɗin ba. Har yau duk duniya an gagara tabbatar mana annabi ma ya san Anas ɗin, amma aka ku karɓi ruwayarsa. To yanzu rigimar gaba ɗaya ita ce ma, shin Umar bin Khattab ya tuba ko bai tuba ba? Domin mu dai abin da muka sani kuma aka rawaito ɗin shine har annabi ya koma zuwa ga kushewarsa, suna nan a filin dandalin zaɓe, suna nan a Saƙifa suna zaɓe. To tambayar a nan ta ƙarshe ita ce, ku da kuke cewa iyayen annabi yan wuta ne, yanzu ku fara tabbatar mana Umar bin Khattab ma baya wutar tukunna dangane da abin da yawa ma'aiki, ga kuma ayoyi da muka kawo. In kuma ya tuba ku kawo mana gurin. Amma iyayen annabi kowa ya sani ƙarya aka musu. Abu Hurairah ƙarya yayi a wannan hadisin na Nana Amina, Anas ƙarya yayi a wannan hadisin na Sayyidina Abdullahi. Amma iyayen malamai ne ku ba zage-zage ba, ku tabbatar mana ma Umar bin Khattab baya wuta yana aljanna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.